To jama'a, mun ga CEDEAO ta fiddo maƙudan kuɗaɗe, ta fito da su, ta ce za ta taimaka ma ƙasar Nijar da miliyan 1.900 na miliyon na dolar. Ta ƙara hiddo wasu miliyan 1.900, ta ce za ta taimaka ma ƙasar Burkina. Ta ƙara hiddo wasu miliyan 1.900, ta ce za ta taimaka ma ƙasar Mali. Wato, mun san wannan aikin ba naku ba ne ba, waɗanda suka sa ku su ne ƙasar Faransa.
Turƙashi, ƙungiyar ECOWAS ta cire maƙudan kuɗi wanda za ta ba ƙasar Mali da ƙasar Nijar da Burkina Faso. Sai dai 'yan Nijar da dama suna cewa wannan kuɗi da ƙungiyar ECOWAS ta ware za ta tallafa waɗannan ƙasashe guda uku, ƙasar Faransa ne ta bata waɗannan kuɗaɗen. Domin a cewar su, ƙungiyar ECOWAS ba ta da kuɗin da za ta iya raba ƙasar Nijar da ƙasar Mali da Burkina Faso. Sun ce ko a tarihin ƙungiyar ECOWAS ba ta taɓa yin tituna a waɗannan ƙasashen ba ko kuma ta tallafa musu da wasu maƙudan kuɗaɗe kamar yadda ta bijiro a wannan lokacin. Wasu suna ganin wannan kuɗaɗen za a yi amfani ne da su domin a rinjaye sojojin da suke gudanar da mulki a jamhuriyar Nijar ɗin. Sun ce ko da ƙungiyar ECOWAS ta kawo waɗannan kuɗaɗen, kar da sojojin juyin mulkin ƙasar Mali da na Burkina Faso da na Nijar su karɓa waɗannan kuɗaɗen. Su nuna musu cewa ko da a ce ba waɗannan kuɗaɗen, za su iya rayuwa kuma za su iya gina ƙasarsu a kan tafarki mai kyau kuma ƙasar ta ci gaba. Inda wasu suka ce ƙungiyar ECOWAS da take shirin da yaƙi sojojin ƙasar Nijar kuma a ce ita ce yau ta zo za ta tallafa wa ƙasar Nijar ɗin. Sun ce wannan abu akwai ban mamaki kuma akwai wani surƙulla a cikin wannan lamarin da suka bujiro da su. A cewar wasu daga cikin 'yan Nijar, ƙungiyar ECOWAS ta riƙe waɗannan kuɗaɗen, ba sa buƙatar su, ta je ta wasu ƙasashen aiki wanda suke cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin. To bari dai mu saka muku cikakken faifan bidiyon nan ku ji ƙarin bayani daga ɗaya daga cikin mazauna ƙasar Nijar. Amma kafin mu saka muku faifan bidiyon nan, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.
Da Turawan duniya su ne suka sa ku, wato ku ɗauko kuɗaɗe ku ba da don a kaɗanmu da shugabanninmu da hankali. Wanda kusan Turawan nan kusan kullum taken da kuke mamu, kuka ce shugabanninmu na Afirka, kuka ce tamkar biri ne wato da ayaba. Kuka ce idan za a ba wato biri miliyon kaza ga ayaba, kuka ce tabbas biri zai je ɗauki ayaba wato ya bar kuɗi. Haka kuka ba da wannan misalin na wulaƙanci da shugabanninmu wato na Afirka. To ke CEDEAO da kika ɗauki wa'annan kuɗaɗen kika ba da, tun da kike a tarihin ki baki taɓa gina kwalta ko kilo guda ba don ki taimaki al'umma. Baki taɓa gina asibiti ba ko makaranta domin ki taimaki al'umma. Tun da kike a tarihin ki baki taɓa yin wani aiki ba wanda za ki cewa kin taimaki al'umma wato na Afirka, baki taɓa yi ba. Wato sai yanzu wannan kuɗin da kuka ɗauka kuka ba da kuka ce wai mu ƙara mu taimaki 'yan ta'adda. Babu wasu 'yan ta'adda, da ku da Faransa ku ne 'yan ta'adda, ku kuka yi finansan su, ku kuka kawo su. Ga hujja, lokacin da muka ci su da yaƙi muka kaɗa su, aikin da kuka kasa shekara 12 da muka yi a sati 2, ba ku taɓa hitowa ba kuka ta wato kuka mana murna cewa wato mun kori 'yan ta'adda. Muka ji ku shiru saboda daman tare kuke, ku kuka kawo su. Wato shine yanzu ku zo ku yi amfani da kuɗi wato don kun ɗauki shugabanninmu wato mayin kuɗi. To shawaran da muke baiwa shugabanninmu cewa wa'annan kuɗin kar su taɓa yarda su karɓe su, kuma mun san daman ba za su karɓe su ba. Kar ku taɓa yarda ku karɓe su. Suna son su nuna ma duniya tsaraicin mu, cewa misalin da suka ba da da mu, suna son su nuna ma duniya ga wurin. To wa'annan kuɗin bi iznillahi ta'ala ba za su karɓe su a yau ba, ba za su karɓe su a gobe ba. Kuma in ban da wulakanci, CEDEAO, ke da kike ƙungiya, ƙungiya za ki taimaka ma ƙasa? Da mu da ke suwaye masu kuɗi? Ke da ko base ba ki da base ɗin da kike alfahari da shi da cewa kina da sojoji, ba ki da base ta sojoji inda kika aje su, ba ki da halin da zaki girke su. Ina kika samu wannan kuɗin in ba Turawa suka ba ku ba? To ƙarya kuke yi, kallon ku muke yi kar. Wato na irin matan nan ne wadda ta so ta kaɗar da wato hankalin Annabi Suleiman. Wato ta ce ma Annabi Suleiman da ta so ta yaƙe shi, to da yake mutanen da sun fi mutane yanzu hankali, sai ta ce bari ta fara tura mai da kuɗi. Wa inni mursilat ilaihim bi hadiyatin fanaziratun bima yarji'ul mursaluna. Falamma ja'a Sulaimana qala atumiddunani bimalin bimal fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahuna. Wai ta ebi maƙudan kuɗaɗe gwalagwalai ta tura ma Annabi Sulaimana. Wai dabara ta shine idan ya karɓa, to tabbas wannan Wato zai yi sauƙin kamuwa. Da suka zo wajen Annabi Suleiman, Annabi Suleiman ya ce, yanzu ni za ku taho ma da kyautar kuɗi, ku kwaso kuɗi da dukiya da gwalagwalai ku taho mana da su, wanda ni na san ina da tabbas Allah ya bani abin da bai baku ba. To ku koma da kyautar ku. Bal antum bi hadiyatikum tafrahuna, daman ku wato masu mulki da kuɗi kuke alfahari. To wallahi sai dai ya ku shiga cikin taitayinku. Kar muke kallon ku, bakinmu da ku, irja ilaihim falana'tiyannahum bijunudin la qibala lahum biha wala nukhrijahum minha azilla wa hum sagiruna. Bakinmu da ku tanadi ne, tanadi na ƙarfi, muna nan muna yin shi. Duk ranar da kuka saki kuka yi kuskure kuka ce za ku shigo mu, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun gane ba ku da wayo. Wannan Nijar ɗin fa da kuke gani ba, da ta tsone muku idanu, billahi allazi duk wanda ya ce zai taka mu, wallahi cin kihin gwangwani zaman mutum zazzage ka zami, ba abin da za mu raga muku. Maciyatan banza, maciyatan wohi. Allah Ubangiji ya ƙara wargaza aniyarku.
Da fatan kun ji daɗin wannan faifan bidiyon da muka saka muku. Duk wani ɗan Nijar ya tsaya kalla faifan bidiyo na gaba da za mu saka muku, domin kuwa zai amfane sa. Kar dai ku manta kuna tare da Taskar Nijar TV, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.
An zo gurin SNE, maganar ruwan sha. Dan Allah, ina basira take da dubara ga mutumin da ke da gida ya ce ya sayar da ma wani gidan, ya sai da gidan, wai ya zo ya kama haya a gidan, wai shi in gidan yana ga hannun shi ba zai iya kula da wannan gidan ba, ba zai iya riƙe gidan ba. Kai wannan kai a Afirka, ƙasa babbaku kadai ma a Afirka ma wallahi ƙasashen babbaku kadai wannan dabara ake yin ta. Wannan shine muka yi ta cewa tun lokacin mulkin Muhammadu Isu, ci gaban da ake gai ana yi a Nijar da ci gaban da aka ce an yi, duka ci gaban mai gina rijiya ne. Da masu goyon bayan ECOWAS da mabiyanta da kuma duka masu demokuraɗiyya da su cewa MPNDS an ci gaba, ai Nijar an ci gaba. Ina daga ciki wanda dukkanin bidiyoyi ko dukkanin magana in za a yi, ina kallon ci gaban da ake Nijar, ci gaban mai gina rijiya. Wallahi kowa ya san ci gaban da ake yi ba ci gaba ba ne na irin wanda ya kamata a ci mutane masu hankali wanda suka san abin da suke yi, wai shine za a dinga yi irin ci gaban da ake yi a Afirka. Afirka ya kamata ku farka. Dan Allah mu shugabanni, ko da ba za ku iya koyi da ƙasashen da suka ci gaba ba a duniya wa'ancan, kai ku dawo wa'anga da kuka rena, Larabawa makwabtanmu, ga sunan su Algeria, su Libya, su Morocco, su Tunisia. Idan kun ce ma wai dan Allah ku yi koyi da su, ku ɗauki ƙasashen su kawai ku ba da for example Tunisia da Morocco, ku kamanta su da ƙasashen ku, dan Allah ku ga su wane ne suke ci gaba na ilimi, ci gaba na hankali. Kai ya kamata jama'a mu waye mu gane. Yau ka ɗauki misali Muhammadu Isu, lokacin yana mulki yana raye, wanda kuma ya san lokacin 2018, 2020, Nana Akufo Addo, shugaban president na Ghana, Nana Akufo Addo, Kirista ne ba musulmi ne ba, ya yi wannan magana a lokacin sun je sun yi wani tattaunawa, an yi wani zama Niger da aka yi magana. Nana Akufo Addo abin da ya ce shi in shi ke mulkin Niger, in Niger dan Niger ne shi ke mulkin Niger, da ruwan sha kadai, ruwan da ke ga Niger, arzikin ruwan da Allah ya ma Niger, da shi kadai za a tattala, shi kadai zai haɓaka tattalin arzikin Niger ya ci. Wallahi yayi wannan magana 2019, 2020. Duk wanda ke so ya je ya bincike in yana kallon labarai da abubuwa, magana ba ta yi yawo ba, saboda magana ce ta ya tona ma shugabannin Nijar asiri, ya tona masu Muhammadu Isu asiri, ya jawo masa abin Allah wadda abin kunya, wanda kullum ana yin abin kunya gashi na wanda bai dace ba. In aka yi maganar man fetur, uranium, zinariya da ruwan sha ma kaɗai ce ƙasar za ta haɓaka. To cikin ƙasar ta Nijar ruwan sha ma akwai wasu garuruwa wanda babu ruwan sha. Yau in ka ɗauki misalin da za mu baka, misalin ƙasar Algeria ko Libya, duk abin da kake da zai zamanto ya kamata a wadatu cikin ƙasa. To mu ruwan ma na sha ba a wadatar da 'yan ƙasa ba su sha ruwan da kuma sun fi komai a cikin ƙasar. A haka kowa zai taso yana magana an
Da fatan dai kun ji daɗin wannan faifan bidiyon da muka dai sassaka muku. Kar ku manta kuna tare da Taskar Nijar TV, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.